Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadikko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ke, zo nan, wane shegen ne ya saya miki sarƙar wuyarki? Munafuka, ko kin fara bin maza ne? In ji Sailuba. Sunkuyar da kaina na yi, ban iya magana ba sai ƙwallar da ya ciko min ido. Kallon ta ne na juya na bar musu falon har zan fita a gidan. Na ga sauran ruwan da Sa'adu ya gama wanke mota, na ɗauko omo na zazzaga. Na kaɗa, na shiga cikin gidan na watsa a step, na ce 'yar gidan Yadikko is back. Duk sai kun ci ubanku. Ina barin gurin kamar haɗin baki suka fito kuwa. Da gudu na shiga cikin gidan su mama, na duba na ɗibo kuka a kicin, na zo na watsa a ƙofar fita. Na koma gurin Yadikko na zauna don gidan su Najib ya fi kusa da gidan Yadikko. Kuma kana iya jin ihu daga can. Zama na ina jiran faruwar aikina. Cikin ikon Allah sai na fara jin ihun ƙartin mata ana salati da sallalami. Murmushi ne na ce wani na jiran ku a bakin ƙofa. Da ƙyar suka fito kowa na ɗingishi. Suna saka ƙafarsu a bakin ƙofar santsi ya kwashi Hajiya Saddiƙa. Ta hantsila. Umma ta zo ɗaga ta ita ma ta kifa a kanta. A guje Shamsiyya ta yi kan uwarta, nan kake jin ɗim. Sailuba za ta juya kawai ita ma ji kake tim. Wayyo Allah suka fasa ihu. Da gudu muka fito har da masu aikin gidan. Haɗa idanu muka yi da Sailuba, na kashe mata ido na ce sannunku. Lallai ƙasa ta ɗibi kaya jibadau. Yanzu dai ku tashi sai a baku aboniki. Miƙewa suke, amma da zarar sun miƙe za su sake hantsilawa sai ka ji jagwab. Kallon Sa'idu ne na ce ka ga Sa'idu, kawo ruwa ka watsa santsin ya tafi su samu su miƙe. Kallon su ne na ce ko bai muku ba ne taimakon da na yi? Girgiza min kai suka yi. Ya kawo ya bani ruwan na shiga watsawa a ƙasa. Na wanke gurin sannan na ce za ku iya miƙewa. Ai kuwa suka miƙe da ƙwarin gwiwa. Ayarinsu guda kowa na tsoron takawa. Umma ta yi ƙundin balar ɗaga ƙafarta, take Hajiya Saddiƙa ta riƙo ta suka sake hantsilawa. Ba ni da niyyar darawa amma sai da na yi wasu-wasu sai ga su suna rarrafe. Jin ƙarar motar shi ya sa na yarda tiyo ɗin na falla a guje ina dariya sai cikin gida ɗakin mama na wuce kai tsaye na ɓuya. Yana fakin ya hango su Umma da su Sailuba, da sauri ya fito. Jan iska ya furzar, ya san lallai ni ce da wannan aikin. Zuwa ya taimaka musu suka miƙe ya kai su cikin gida sannan ya nufi gidansu. Duba ni yayi ya ga bana ɗakin mu sai ya koma ɗakin mama. Hango kaina yayi a ƙuryar gadonta. A hankali ya taka har inda nake ya zauna a bakin gadon, ƙamshin turaren shi na shaƙa kawai sai na fashe da kuka na ɗago kaina. Zuba min ido ya cike da mamaki. To ba su ne suka ce min tsintacciyar mage ba? Sailuba har da murɗe min kunne na wai na fara yawon iskanci, a ina na samo abin wuyana. Tsuke fuskar shi yayi sannan ya ce na tambaye ki ne? Tura baki na ina share munafukan ƙwallar da suke bin fuskata. Sanya yatsar hannun shi yayi ya ɗalle min baki na kuma sakan ihu. Fusgo ni ya haɗa ni da jikin shi yana kallon fuskata da tare da kauda tashi gefe. Daga yau na kuma samun ki da laifin kin zuba wa wani abu ya faɗi, ni da ke ne a gidan nan. Sai na ɓalla miki ƙafa, duk aljanun dabbobinki sun haye kanki sai tsabar fitina. Ke ko kallon kanki ba kya yi ne kin girma amma kina abin yara ƙananu. Cikin shashshekar kuka na ce wallahi wani ya sake taɓa ni sai na rama. Tunda su ba ka musu faɗa sai ni ce da ka tsana. Ba ka ƙaunar ganin kurwata. Ba ka ƙaunar ganina kurwata kur. A tsorace na shiga ƙwace kaina saboda yadda ya ɗaura kanshi a wuyana, ai kuwa na fashe da kuka na ce ni ba 'yar iska ba ce da za ka min is. Ya man, me haka? Wane irin abu ne nake gani? Lallai za ki ci ubanki. Mijin da zan aura kike wa sanabe har da shiga jikin shi? Haba ya man, abin da baka taɓa min ba. Ina matar da za ka aura shi ne kake making love da wannan baƙar mummunar mai zubin baƙaƙen aljanu. Janye ni daga jikin shi ya miƙe tare da tsuke fuskar shi ya kamo hannunta suka fita daga ɗakin. Ni kuwa na ce ban yafe ba mugu ɗan is. Kul Aishatu bai kyauta min ba. Ni ma da na haife shi, amma ki sani komi yana da sila. Ƙuryar.
Kunyar ta ya sa ni fashewa da kuka a shagwaɓe na ce, to mama, me yasa idan suka yi min abu baya musu faɗa sai ni? Dariya dai sosai sannan ta ce, ai ko na miki bayani ba fahimta za ki ba, amma shi ma zan masa faɗa. Miƙewa ne na zo na kwanta a jikinta na ce, to mama, amma kina ganin iyayena mutuwa suka yi? Dan ni na fara tunanin neman su, na gaji da gorin da hajiyar su Sailuba take min. Shafa kaina tai ta ce, insha Allahu danginki suna raye kuma za ki gan su, kin ji? Na san matuƙar yayanku yana numfashi sai ya sada ki da danginki. Tura mata baki ne na ce, ba dai ya Mahir ba, dan ya fi kowa tsanata a gidan nan. Sai dai ko ya Najib, shi kuma umman shi ta ce kar ta kuma gani na da ya isa Aishatu, kowa da kika gani a duniyar nan haƙuri yake a duk inda yake. Ki zama mai haƙuri, za ki ci ribar haka. Tab, wallahi a duniyar nan ka yi haƙuri mama, sunanka sheƙaƙƙe. Dariya tai tana girmama yarintata. Bayan kwana 2 ba su tattara ba sai ga ƙannen ya Najib wai na je umman su na kira na. Ba musu na fita zuwa gidan. Ina shiga na same su a falo, ke ki shiga kicin ki dafa mana white rice da stew. Kallon su na yi kamar zan ce ban iya ba, tunda dama ban iya girki ba balle na ce na iya. Dariya ne cikin jin daɗi na ce an gama umma. Kicin ɗin na shiga da ke ina bin mama ina kallon yadda take girki. Gas na kunna sannan na ɗauko tukunya na wanke na cika ruwa a ciki har bakin tukunyar. Na bulbula mishi wuta na fita na ce ina rice ɗin take? Dalla can yana kicin. Ban damu ba na koma na ɗibo shinkafa kusan mudu 2 na wanke na zuba a ruwan. Ba da bai ɗauki zafi ba na rage ruwan. Na zuba gishiri kusan tafin hannuna sannan na ɗauko kayan miya na wanke na jajjaga. Na zuba a tukunyar miya na ɗaura a kan wuta. Alƙur'an na saka man gyaɗa ya kai kwalba guda. A take na haɗa mishi komi, magi 10 na juye mishi sannan na fita na ce ba za a saka nama ba ne? Tsaki Kubra ta ce daƙiƙiya yana firiji. Murmushi ne na koma ciki na ɗauko ɗaurin nama har leda 3 na kunce na saka a miyar da ta kusan nuna. Na bulbula mishi wuta ina kallon shinkafar ta gama jiƙa. Na juye na wanke na sake zuba masa ƙaton moɗa na ruwa na rufe. Na shiga share kicin ɗin na gyara komi da na ɓata yadda mama take yi. Sai ihu suke yunwa za ta kashe su. Bayan wani lokaci na gama na fito abuna na ce na gama. Kafin su ce wani abu na fece abuna. Jikinsu na rawa kowacce ta je ɗiban abinci ta ga komi shar sai cika filas suke. Aka fito falo suka baje, duk wacce ta ɗibi cikin shinkafa da miya ta kai baki sai kiga ta fito da shi. Ai har Umma tofar da abincin ta yi a fusace ta fito har gidan mama ta zo za ta rufe ni da duka. Sai ga Abban Bauchi da Abban Abuja. Alhaji Rabi'u mahaifin Najib kenan, mijin Hajiya Salma wato Umma. Abban Bauchi Alhaji Imran Gumau mahaifin Mahir. Sai mijin Hajiya Safiya maman Mahir. Na ga mutane ba su fahimci ba lallai a fahimci iyayen Najib da na Mahir ba. Dukkaninsu yaran Yadikko ne. Ganin mijinta da wanshi ya sa ta fara ƙudurinta, ta kama faɗa. Da baki iya girki ba ai sai ki faɗa, ba wai ki je ki wa mutane asara ba. Kin yi na farko kar ki kuma na biyu. Tana gama faɗar haka ta juya abinta. Yanzun kam zaman gidan ya fi ƙarfin su Sailuba, da zarar suka zo za su gamu da aiki. Za su gamu da aika-aika na. Bikin da ake ta saka mishi rana gashi ya zo, sun tsara event ba iyaka. Akwai family and friend, akwai kamo, bride shower, ga dinner, liyafa, washegarin wuni maza ne za su yi walima. Ranar Talata aka kwashi 'yan mata aka kai su gurin salon. Ina makaranta. Ina dawowa na ga Hafsat ba ta nan, wanka ne na saka riga da wando three-quarter purple. Sai riga ta Pakistan na yafa gyale na na fito zuwa gidan Yadikko. A gurin parking space na ga abokan angwaye. Kau da kai ne na wuce, ya Najib ya ce Princess ba za ki gurin wanke kan ba ne, duk sauran sun tafi? Juyawa na ina tura baki na ce ai tun kafin a fara bikin ka ka daina suna, babu inda za ni. Zuwa ya guri na ya kamo hannuna ya riƙe ya ce son ki a zuciyata yake. Ban daina ba, yanzu ki je ki shirya, Mahir zai tafi inda ya kai su Binta sai ya ajiye ki. Jim na yi kuma sai na juya a guje, girgiza kai yayi can sai ga ni sanye da after dress na fito. Ganin yadda yake tsare gida ya sa ni nima na ɓata rai. Wani daga cikin friend ɗinsu ya ce, Dr. Gumau, na samu mata a cikin gidanku, don Allah ku bani ita.
Dariya ya Najib ya ce wannan kiwo na ce ga Illo nan. Ya bani ita koman banza ya da su ya miƙe ya ce ke mu je kin buɗe baki kamar baƙauyiya. Ni fa rabona da shi tun ranar da Sailuba ta rutsa mu ban kuma ganin shi ba. Baya na shiga ya cilla motar waje. Baya na shiga ya cilla motar waje kasuwar Wunti ya kai ni har shagon da ya kai su Sailuba ya faɗa wa mai salon ɗin kar ta sa min mai a wanke a gyara min, ni kuwa na ce wallahi ba zan yi gyara ba. In dai ba za a sa min mai ba a bar min kan. Make bakina ya tare da fusgo ni muka fito, kuka na saka tare da neman ƙwace hannuna. Yana zuwa gurin motar shi ya buɗe ya jefa ni ciki. Ai kuwa na cika mishi kunne da ihu tare da kuka. A madadin ya maida ni gida sai ya kai ni Shagari Shopping Complex. Har ciki ya kamo hannuna muka shiga, har lokacin ban daina kuka ba.
Shagon wata 'yar Igala ya kai ni ya ce ta gyara min gashin da mai mafi tsada, sannan ta min style a kan. Shi da kanshi ya ce ta zuba min gashin gabaki ɗaya a baya idan na fito daga dryer. Ina jin haka na haɗiye kuka na, harara ya wurga min ta miro, ni kuma na tura mishi ɗan bakina tare da kumburawa. Kada kai yayi ya fita daga ina da suma sosai, roba biyu aka yi min amfani da shi. Sannan ta wanke min aka sa ni a dryer, can ta fito da ni ta zare robobin ta maida ni, sannan ta fito da ni ta sa min mai ta zauna ta raba gashin. Ta naɗe baya har gadon bayana ya sauka sai na gaban a ƙirjina. Bayan ta gama ta saka yaranta suka kawo ruwa aka shiga wanke min ƙafata da yanke farce, ana gama min ya dawo. Ko ya kalle ni sai biyan kuɗin ya yi muka fito. Maida min gashin matar ta yi cikin gyale na sannan muka fito daga shagon har dare ya fara yi. Tura bakina ne saboda ban yi sallah ba, sannan gashi na fara jin alamar ciwon cikin da yake fara damuna. Shiga mota ne jikina ba ƙwari, tun ban bar cikin gari ba na saka mishi kuka sosai. Shi kanshi sai da ya birkice ya kusan dukar motar mutane. Komawa gefen hanya ya yi da kan motar shi yana kuma buga min tsawa. Kukan uban me kike min, me aka miki? Sai ka ce yarinya ƙarama kin sani a gaba da kuka. Uban me zan yi miki mara kunyar banza? Dan kin ga ɗazun ban miki komi ba ko?
Ai kuwa na sake fashewa da kuka tare da riƙe cikina da hannu ɗaya. Ina yarfe ɗaya hannun. Ciwon ciki ne? Ciwon cikin ne? Ya wurga min tambaya, gyaɗa mishi kai ne tare da tura mishi baki. Juyawa ya muka koma wani babban shagon magani ya siyo allura da magani muka dawo gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.